Subscribe wannan account din domin ganin irin waɗannan sababbin ayyuka cikin YouTube.
Salamu alaikum. Sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing, sannan kar ku manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masoyana, ni ce taku Sayyada Sadiya Haruna. Wannan zuma da kuke gani original zuma ne, mata da maza suna amfani da shi. Yana da kyau sosai, yana ƙara ma mace ni'ima, sannan namiji kuma yana sa shi ya ji sha'awa sosai ko baya da niyyar yin yayi. Zuma nan yana da kyau, an yi shi ne saboda ma'aurata, musamman mata da miji. Ku zo nan Kabuga a Kano State, Queen Sadi Skincare, muna sayar da shi and it's very very affordable, bai da tsada. Sannan wannan da kuke ganin na riƙe a hannuna sirri ne mata, idan na ce muku sirri ne ku zo. Idan kina so ki kankame shi ya zauna daga ke sai shi, ki zo ki yi grabbing din wannan, zan muku bayani idan kika zo kika same ni one in one. Kada ku bari a baku labari. Idan kuma baki a Kano, sai ki yi min magana ta WhatsApp da wannan namban, zan miki bayani mai 0810. Broda ne.
Bàbá mi.
Kin fara ne?
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú. Ẹ lọ. Tó bá ṣe tán, má gbé e sọ́gbọ́n. Ẹ lọ.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello viewers.
Hello viewers.
Gani ga Z Pretty. Oh my God, I'm so happy to see her.
I'm also so happy.
Na ji daɗi. She just irin ta zo unexpected. Kai.
Mun samu ci gaba ba. Kowa buɗe shago yake.
Allah Allah, a cikin ci gaban na a ce min pink lips.
Z Pretty ta zo
Na zo wallahi na yi siyayya na 30,000 gyara kai.
Ba a magana. Ko? Ba a magana abubuwan da ta
31,500.
Dan Allah ku zo kuma mata a gyara ku, musamman fuskan ku da gatan ku da kuma nonuwan ku. To mun gode sosai.
Great reminder, ma mata 'yan uwana. You have been divorced and people look down upon you. You are over 25 and people think you are too old. You are a widow and no one ever thinks you're good enough. You are not married and people think something is wrong with you. You are raising a child alone and people totally overlook you. Rabia Al-Adawiya never married and she is the considered one of the greatest saints of this woman. What will you say about this? Lady Mariam never got married and she is from the fourth greatest women Allah ever created. Sayyidina Isa ascended to heaven and he was unmarried, yet he is still a prophet. What will you say about this? Sayyida Amina lost her husband before our master Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was born. The prophet's wife, Lady Safiya, had been divorced and then widowed before he married her. Lady Khadija had two children from previous marriage and was 40 years old when he married her. Lady Aisha had no children. Are you worried because you don't have children? Lady Aisha had no children. Lady Asiya was married to the greatest tyrant. Our communities looks down upon people and judge, yet it is a threat that some of the greatest men and women Allah ever created and made role models for us had come from such circumstances and situations. Never feel inferior or unimportant. Don't listen to their opinions and meaningless words. Just be yourself. Allah has the greatest, the greatest, the greatest plan for you, for we, for us. Be yourself and always say Alhamdulillah in any situation you are.
Ku yi subscribing wannan account din domin ganin irin waɗannan sababbin ayyuka cikin YouTube.
Salamu alaikum. Sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing, sannan kar ku manta ku yi liking, ku yi comment